Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa Rasha na ci gaba da lugudan wuta a yammacin Ukraine, harin ya kashe mutum ɗaya tare da jikkata wasu da dama. Haka zalika Najeriya za ku ji yadda aka kama wani matashi da satar mashin ɗin soja, inda daga baya za mu saka maku bidiyon. Jami'an ƙasar Ukraine sun magantu a ranar Alhamis cewa hare-haren Rasha a yammacin Ukraine sun kashe mutum ɗaya tare da jikkata wasu mutane da dama, a yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe shekaru 3. Moscow da Kyiv na ci gaba da kai wa juna hare-haren sama a daidai lokacin da shugabannin duniya, ciki har da shugaban Amurka Donald Trump, ke matsa lamba don samun daidaito na tsagaita wuta. Mutum ɗaya ya rasu, biyu kuma sun jikkata sakamakon haɗaɗɗen hari na jirgin yaƙi marasa matuƙi da kuma makamin roka da ya afka, inji shugaban gwamnatin soja na yankin. An lalata gidaje na zama da dama a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Telegram. Haka zalika a Najeriya za ku ji yadda aka kama wani matashi da zargin satar mashin ɗin soja. Ga dai bidiyon.
Da na haɗu da wa'innan ɗin, sai na ɗau mashin ɗin, key mashin ɗin ma ɗauka na basu hannu da hannu, ɗaukin mashin na basu, key mashin ɗin ma yana aljihuna, na cire na ɗaukin mashin na basu, na cire ɗaukin mashin.
To jama'a, kamar yadda kuke ganin wannan yaron yana ta bayani, yana ta bayani, amma rasa ma me yake cewa. To wani abu ne ya faru da shi inda wani soja ya ba shi gyaran mashin, wanda ana tunanin kaman mashin ɗin sojan ma ya riga ya sai da shi. To ka san ko dukkan abin da ya danganci soja, balantana ma mashin ɗin soja, ya je ya sai da mashin, kuma sojan sabon fitowa. Bara dai ku ji yadda dai aka samu aka
Ya kawo min gyara, da ya kawo min gyara sai na je nan bakin dogo, ogasa. Da na je bakin dogo, sai kacan mashin ɗin da na gyara sai ya ƙara zuba, ƙara ne da ya ƙara zuba, na gyara kacan, sai na dawo saman nan. Ina dawowa saman nan sai na haɗu da su su biyu, ka gane? Da na haɗu da shi da ɗan uwan shi, ka gane ogasa? Da na haɗu da ƴan uwan, da na haɗu da wa'innan ɗin, sai na ɗau mashin ɗin, key mashin ɗin ma ɗauka na basu hannu da hannu, ɗaukin mashin na basu, key mashin ɗin ma yana aljihuna, na cire na ɗaukin mashin na basu, na cire ɗaukin mashin na basu. Da na ɗaukin mashin na basu, ka gane, na ɗau mashin ɗin na basu ita ma a hannunsu, sai yake cewa in sa mai fetur lita 2. Kuma ko da ya tafi ko kuwa su tafi, sai da na wani ba, sai da suka sa na wani bawan Allah faci. Da na bawan Allah nan faci, faci uku ma na mai bawan Allah nan, suka ce da suka wannan din, suka ce za su biya kuɗin facin da na mai, ƙara ne? Da suka ce za su biya kuɗin faci, bacin na kawo musu mashin na tafiya ta. Ya jiya da dare ake gaya mu wai sojoji sun zo nema na saman Total. Da ake gaya mu sojoji sun zo na nema na saman Total, yanzu na kama wallahi ba lafiya gare ni ba. Sai da mashin ɗin su, mashin tana hannun ba da masu mashin ɗin su, saboda ni na ba su mashin hannu da hannu da hannu, na ba su mashin. Da na ba su mashin hannu da na ba su mashin hannu da hannu, ya suka ɗauka kuma suka ba da masu again mashin ɗin.
Amma an ce idan ka gansu kana rugawa da gudu.
A'a, ni wannan dalilin ma abin da ya sa na gudu ban gane shi bane, abin da ya sa na gudu kenan.
Ka san kana da gaskiya, me yasa kake gudu?
Abin da ya sa ma yau din ma wallahi ban ma yi niyan fitowa saman Total ɗin nan ba.
Eh, ni abin nake tambaye ka, me yasa idan ka gansu kake rugawa da gudu?
Ni yau ne kurin na ruga da gudu, amma ni ban taɓa ganin su na ruga da gudu ba. Ni wannan ina ma dan uwan shi yake, bawan Allah nan, bawan Allah nan a cikin yayi na bawan da bai san su ba wannan ina ma yake? Gashi nan a cikin yayi na bawan da bai san su ba.
To amma su suna tsammanin kamar ba san inda mashin din yake ba.
Wallahi. Mashin ɗin tana bakin dogo wajen gadi, saboda ba ni na fita tsakani na ni da su oga, na ba su mashin.
To ranar ina ka je da mashin suka baka?
Ranan Wallahi wallahi iyakaci na bakin dogon nan.
Da ka dawo da mashin din ina ka je?
Eh.
Da ka dawo da shi ina ka je?
Da na dawo da mashin ba inda na ƙara komawa ba tun da na ba ku mashin ɗin.
To amma an tabbatar da cewa lafiya ka kalau da kace baka da lafiya.
Wallahi ko ajiyan ma ban da lafiya, yanzu haka ma yadda aka min allura da safe, yadda aka min allura guda ɗaya, da yamman nan ma ana cewa in je a sa allura guda ɗaya. Oga, ban da lafiya, yanzu haka ma amai nake ji.
To yanzu me yasa to kai haka?
Ni wallahi ba
Ranar da suka ga baka mashin ɗin ka gudu da shi. Me yasa?
Ni ba guduwa da mashin ɗin su ne ba oga, ba guduwa ne da mashin ɗin su ba. Har cikin raina oga ina da burin ma za Da ban ma dawo saman nan ba oga, ina da ƙoƙarin ajiye mashin ɗin sojan masu gadi. Da safe suna dawowa, saboda lokacin misalin 11 da wasu something suka dawo saman nan ma. Na ma yi ƙoƙarin tashi in wuce gida, sai aka ce min sun dawo suna lemana.
Yanzu za ka kai su ka ba su mashin ɗin su?
Yanzu mashin tana bakin dogon nan, dan je in ɗau.
Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.